Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta sammaci uwar gidan Sarki Muhammadu Sanusi na biyu da kuma matan Ado Bayero da wasu masu sarauta a gidan.
Ɗaya a waje ɗaya.
Bincike na ƙara zurfafa. Hukumar yaƙi da rashawar Kano ta sammaci manyan fada. Ana binciken masarautar Kano da almubazzarancin kimanin naira biliyan 3.5. Duk da umarnin kotu na haramtawa hukumar yaƙi da rashawa ta jihar Kano binciken masarautar Kano, hukumar ta ci gaba da bincikenta inda ta sammaci wasu manyan fada domin amsa tambayoyi kan kuɗaɗen da aka kashe kansu. Hukumar hana almundahanar ta ƙaddamar da binciken zargin almubazzarancin da masarautar Kano ta yi cikin shekaru 5 yayin da rikici ya kunno kai tsakanin gwamna Abdullahi Ganduje da mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. A yanzu kuma hukumar ta sammaci uwar gidan sarkin Kanan Maryam Sunusi tare da matan marigayi sarki Ado Bayero da wasu masu sarauta a masarautar Kanan. A wasiƙar da ta aika musu ranar 17 ga watan Yunin 2019, hukumar ta buƙace su su bayyana a ofishin shugaban hukumar ranar Litinin 24 ga watan Yuni shekarar 2019. Waɗanda aka gayyata su ne Hajiya Maryam Sunusi, sai kuma mai garin Ɗanbatta Mukutar Adnan da Jarman Kano da Farfesa Isa Hashim ɗan iyan Kano, sai Yusuf Bayero. Daga cikinsu kuma akwai matan marigayi sarkin Kano guda biyu, Binta Ado Bayero da Hadiza Ado Bayero. Sauran su ne ma'ajin Watari Abba Ahmad, sai tsohon ɗan iyan Kano Ado Sunusi, sai ɗan ruwatan Kano Ibrahim Ado Bayero da Sallaman Kano Aminu Dako.
Ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki